Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau ne za ku ji cewa wata kotu a garin Sokoto ta kama wasu mutane biyu, ɗa da uba, saboda an kama su da sihirin ninka kuɗi. Kafin mu shiga ga baku labarin, idan yau ne farkon kasancewar ku da wannan tasha tamu mai albarka, sai ku yi haƙuri ku danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kotu ta yanke wasu mutum biyu hukuncin zaman gidan yari na shekara 10 bayan kama su da laifin sihirin ninka kuɗi a Sokoto. Mutanen biyu, Ibrahim Yakubu da Yakubu Ibrahim, sun gamsar da masu shigar da ƙara cewa suna iya ninka musu kuɗi su karɓi miliyoyi. Alƙalin Babban Kotun Jihar Sokoto, Mai Shari'a Sifawa, ya umarci su maida kuɗin kuma a lalata kayayyakin da suke amfani da shi. Alƙalin Babban Kotun Jihar Sokoto, Mai Shari'a Muhammad Sifawa, ya yanke wa wasu mutum biyu, Ibrahim Yakubu da Yakubu Ibrahim, hukuncin zaman gidan gyaran hali na shekara 10 kowannensu. An yanke wa mutanen biyu wannan hukunci ne bayan kama su da laifin damfara da mallakar kuɗi sama da miliyan 5 ta hanyar iƙirarin ƙarya. Wannan na ƙunshe ne a wata sanarwa da Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa, wato EFCC, ta fitar a shafinta ta Twitter da safiyar Laraba. Sanarwar ta ce mutanen biyu da nufin damfara suka gabatar wa masu ƙara da kansu cewa suna da ƙarfin ikon ninka kuɗi ko nawa ne ta hanyar kiran juju, don haka suka karɓi kuɗi miliyan 5,612,000 daga hannunsu. Wannan laifin ya saɓawa sashi na 310 na Kundin Dokokin Final na Jihar Sokoto shekarar 2019, kuma an tanadi hukuncinsa a sashi na 311, a cewar sanarwar EFCC. Shin mutanen sun amsa laifinsu? Mutanen biyu, uba da ɗansa, sun amsa laifin da ake tuhumarsu da shi nan take. Lauyan masu ƙara S.H. Sa'ad ya roƙi kotu da ta tabbatar tare da yanke musu hukuncin da ya dace da su. Mai Shari'a Sifawa ya nuna gamsuwa da hujjojin ɓangaren masu ƙara kuma ya yanke wa waɗanda ake ƙara hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekara 10 kowannensu. Kotu ta yi da miliyoyin da mutanen suka karɓa? Hakanan kuma alƙalin kotu ya umarci mutanen biyu su maida wa waɗanda suka damfara kuɗaɗensu ta hannun hukumar EFCC. Alƙalin ya ƙara da umartar hukumar EFCC da ta lalata kayan aikin da masu sihirin ke amfani da shi wajen aikata laifin. Duka-duka a nan muka zo ƙarshen labaran. Domin kasancewa tare da mu, sai ka danna mana alamar like, sannan ka danna subscribe domin kasancewa da mu, sai ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora.